Daga can din ne.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Ranar 23,
Ba zan gane ba.
Ranar 13 ga watan Ramadan, ko? 13 ne ko 23? Yau 23 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 12 ga watan March, watan uku. Wanda ya daidai da 12 ga watan uku ga shekara ta 2026 miladiya, bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A ranar da babban malaminmu Sheikh Usman Hamza Albayan yake kulle wannan tafsiri mai tarin albarka na littafin Allah mai daraja a ban ƙasa, babu wani littafi sama da shi. Muna gode ma Allah da wannan nasarori da jajircewa da kuka nuna, da kuma shi babban malami da ya nuna wannan jarumta. Muna gode ma Allah a wannan al'amari. A kamun in miƙa abu magana ga shi babban malami,
Tebur ba sai ka ɗauko tebur ba daga kan.
In aka duba dama da ni, akwai manya-manyan bujimayen malamanmu ko malumanmu, wanda akwai na dama da dama da shi malamin, akwai Malam Salisu Ibrahim Zallaki Abu Fu'ad. Sannan a tare da shi akwai Malam Abubakar Sadiq, wanda suna tare da malam. Muna musu barka da zuwa. A kamun isowar manyan baƙinmu, zan miƙa abun magana ga shi babban bijimin malamin namu domin ya fara al'amuran, tunda yau dai ba karatu za a yi ba, yau ranar kullewa ce, sai dai abin da ba a rasa ba. To malam, falyatafaddal mashkur.
Na riƙe wannan hannun. Rama, bismillah, karanta mana wasu ayoyi kafin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Alhamdulillah. Na'am.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan safiya mai albarka ta 23 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, ya kuma yi daidai da 12 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan ya tabbata yau shekara 2025. Mun haɗu a wannan babban masallacin Juma'a da ke wannan anguwa ta Faife ba don komai ba sai don rufe tafsiri na wannan shekara ta 1447 kamar yadda muka ambata. Kuma Allah ya kawo mu wannan rana. Muna addu'a ta musamman, abin da muka yi na daidai tun daga farko zuwa yau, Allah shi karɓa mana. Allah ya sanya mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Abubuwan da muka yi na kurakurai a matsayinmu na 'yan adam, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuma ya ba mu ikon gyarawa a zan gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan gari na Faife, Allah ya ƙara sanya masa albarka. Allah ya ƙara sanya ma matan da ke cikin wannan gari albarka. Daga mana. Mazajenku Allah ya yi musu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ainihin zaunar mana da wannan gari da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya lafiya. Mun fara karatu 2 ga watan Ramadan a wannan masallaci, sannan kuma bayan mun ainihin fara karatu, to kuma yau gashi za mu rufe cikin taimakon Allah. Mun fara karatu a cikin Suratul Nur, in ba a manta ba mun yi aya ɗaya ɗaya har aya 32. Kuma lokaci ya yi da za mu rufe karatu kamar yadda na ambata, ayyuka sun fara cakuɗewa da yawa. Sannan shi alaramma namu insha Allah zai kama hanya. To muna roƙon Allah ya sanya albarka ce abin da mu karanta a wannan sura a wannan shekara. Bana aka fara tafsiri na mata a wannan masallaci a wannan anguwa. To Allah ya sa an fara kenan. Waɗanda suka zama sular fara wannan tafsiri cikin iyaye maza da mata Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Musamman ciyaman na kwamiti na wannan masallaci mai albarka, musamman shugaba na wannan yanki na ƙungiya, musamman mai girma sarkin Hausawa na wannan anguwa, dukkaninsu da goyon bayansu da yardarsu da amincewarsu aka shirya wannan karatu, kuma gashi ya gudana cikin taimakon Allah, ya gudana cikin yardar Allah. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya yi wa rayuwarsu albarka. A wannan karatu da afara, Allah ya sa ya zama ya ɗore kenan, ko da ba mu da ba ci gaba ba, to muna roƙon Allah ya tayar da waɗanda za su ci gaba da riƙe wannan guri har illa ma sha Allah. Idan kuma mu ne, muna roƙon Allah ya dafa mana. Wannan kamar muƙaddima ce zan yi, ba wai jawabin godiya ba ne, zai zo a ƙarshe. Amma abin da zan rufe da shi, abin da muka rufe da shi a jiya na karatu, a jiya mun yi nasiha ƙwarai ga iyaye maza bayan tsawon kwanaki da mu ɗauka muna magana ga iyaye mata. To a jiya su ma maza mun ɗan yi musu wa'azi. To wasu sun yi ƙorafi cikin maza, wasu sun yi ƙorafi cikin mata. To amma dai mata sun fi ƙorafi da yawa cewa irin wannan wa'azi da aije da ya kamata a ce kullum an ɗan riƙa taɓa shi, saboda matsalolin nan da aka faɗa akwai su na rashin ciyarwa da wasu misalai da na bayar, mazan da suke percentage da mata. Kai, akwai waɗanda wallahi hatta rashin lafiyar matansu ba sa iya ɗauka. Shi rabon tsakanin shi da mace kawai in tana da lafiya, amma in ba ta da lafiya babu ruwan shi da ita. Ba zai sai mata magani ba, ba zai kwana ɗakinta ba, wani ma ba zai ci abincinta ba. Duk haƙƙin da yake nata ne wani baya biya. Wallahi duka wannan abin yana faruwa. Da haka muna kira ga mazaje, ku ji tsoron Allah. Wa ma alar rasuli dai illa al-balagul mubin. Ba abin da Allah ya dora wa manzon Allah in ba isar da sako ba, kuma mun isar da sako. Idan mutum yana son ya ga da kyau a rayuwarsa, ya ga da kyau a dukiyarsa, ya ga da kyau garabi ga bakin mutum, ya ga da kyau a cikin nemansa, to billahi allazi la ilaha illa huwa ya kyautata ma iyalansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum khairukum li ahli, sai ce wa ana khairun li ahli. Mafi alkhairinku shine mafi alkhairinku a gurin iyalansa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa ana khairun li ahli, ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Duk alkhairinka da za a faɗa a waje, duk alkhairinka da za a faɗa a kan hanya, idan iyalanka ba za su iya faɗan alkhairinka ba, bai da amfani. Shi sa annabi ya ce ni ne mafi alkhairi a gurin iyalaina. Kowa ya yi ƙoƙari cikin magidanta ka ga ya za ka zama kai ne mafi alkhairi a gurin iyalanka, ka kyautata musu. Na faɗa a cikin waɗannan tafsiri da muka gabatar na waɗannan ayoyi cewa waɗannan iyali da Allah ya baku da arzikinku da nasu, Allah yana bayarwa a hannun su mazajen, sai ya riƙa gangarowa. Idan Allah ya fahimci kai marowaci ne, gwargwadon yadda kake musu rowa, gwargwadon yadda Allah zai riƙe ka, kai karan kanka ka ci gaba a rayuwarka. In Allah ya baka wadata, iyalinka su shaida. In Allah ya baka arziki, iyalinka su shaida. Yadda kake fitowa a ganka fes fes lafiya lau, a ga iyalinka ma haka.
Wannan dama ce da muke samu mu isar da saƙo wanda ba lallai mu ƙara samun dama irin ta ba. Da haka kuma mata mun gaya muku haƙoƙin da ya kamata ku kiyaye, kuma mun gaya muku abin da ya kamata. Kamar maganar kwalliyar nan, da yawan ku kun ɗauka cewa kwalliya in namiji bai sai kayan kwalliya ba shikenan sai ki zauna haka kamar wata busasshiyar raƙuma. Ba daidai ba ne. Haƙƙin ya sai miki wajibi ne da yake a kan shi. Amma Allah ya sa bai yi ba, kina da ɗan abin da za ki iya taro sisi, za ki ɗan sai sayan hoda yau, gobe ki sai jagira, gobe ki sai jan baki, gobe ki sai abin nan. To kar ki gaba ki zaunar da kanki ga kinan kawai shiru ɗib, dutsen minan liƙi illa ɗib. To wannan kuskure. Allah yi muku albarka. Wannan na yi muƙaddima ne, zan ba da abin magana ga Malam Zaharaddin ya gabatar mana da ainihin sauran baƙin mu. Bismillah, Dakta Shek, barka da zuwa. Ya gari, ya shi, ya ƙoƙari, masallaci, ya hanya? Eh.
To, sai kan.
Isowar manyan-manyan bakin masu albarka. Masha Allah.
Shi ke mai ɗauko su.
Na ci gaba, zan gabatar da Malam Salis Abubakar Zallaki Abu Fuad ya ba mu tsaraba wanda ya kuso mana da shi, ya taho mana da shi, wanda muna buƙatar ya ɗan san mana, saboda tarayya da malamai ba ƙaramin alheri ba ne.
To, shi. To.
Wato baccin malami mai ilimi ya fi sallar jahili. Mu riƙe wannan da kyau. Baccin malami ya fi sallar jahili. Mu riƙe wannan. To ba tare da ɓata
Ya ce mai waya yanke ban mai da zai yi.
Ya kawo mana, ya san mana tsarabar da ya zo mana da shi.
Wancan. Ya daina bidiyo.
Malam fa ya tafaddal mashkur.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل محمدا بالقرآن كالشمس وضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما صار في ضوء النهار إذا جلاها، ومن تركهما تخبط في ظلمات الليل إذا يغشاها. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon gani wannan rana mai tarin albarka da muka zo shaida rufe wannan karatu mai albarka ga babban malamin mu jagora, wanda yake mai ƙaimi sosai, wanda a kullum tsaye yake domin gabatar da irin wayannan ayyuka na alkhairi. Allah muke roƙon ya saka musu da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da abin da mala ya karantar da mu a tsawon wayannan kwanakin gabaki ɗayansu. Ala ayyati halin, Larabawa na karin magana, kullu ati qarib, ma'ana duk abin da aka yi magana zai fazo, da ikon Allah zai zo, kawai lokaci ake jira. Jama'a, kaman jiya ake cewa za a fara abin nan tafsiri, za a fara shi kansa Ramadan din ma, a yau ana magana rufewa ne. A kullum wannan yana karantar da ni da ke ga baki ɗaya akan cewa lallai fa ilalla akwai ranar da zai zamanto rana ta ƙarshe a rayuwar ɗan adam. Wannan ko yakan karantar da mu ka yi ƙoƙarin tanadi domin barin wannan rana. Me ka tanada ma kanka a wannan tsayuwa ko kuma zaman da nake yi da gabatar da wannan karatun? Babu wani abin da zan faɗa wanda da ikon Allah malam bai karantar da ku ba.
Abin da muke ƙoƙarin faɗa ma iyaye mata shine a kullum ƙoƙari aiki da abin da ake karantar da ku. Ala ayyati halin, mata kuna da ƙoƙari sosai a ɓangare abin da shafi karatu. Idan aka yi magana ana gabatar da karatu ko makaranta ko kaza da kaza, mafi yawan mata kuna ba da haɗin kai. Amma ina ake samun ƙalubale? Ɓangaren shine ɓangaren aiki. Da yawa daga cikin maza suna kawo ƙorafi su ce matan nan kuna karantar da su, amma kuma ni ban ga amfanin karatunsu ba. Domin watan ta karanta, ta san ayan, ta san hadisi, idan ka tunatar da ta ce, "Eh, na sani, amma na yi din sai me?" Ina fata an gane. Wannan na cikin abin da ake fama da shi na iyaye mata. Lallai mata ku sani addini ya karrama ku, ya mutunta ku, wanda a gabanin zuwan musulunci a da mata ba ɗauke ku bakin komai ba, ba a ma barin kuma gaba ɗaya ku rayu. Allah ya ba mu labari: wa idza bushira ahadun bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawmi ma bushira bi ayumsikuhu yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu fi turabi aw yadussu ayumsikuhu ala huni aw yadussu fi turabi sa'a ma yahkumuna. Allah yana bayani cewa gabanin zuwan musulunci, idan aka gaya mutum cewa an mai albishir akan ya samu ƙarin arziki na aifuwa na ya mace, sai ya zama to fuskarsa gaba ɗaya ta koma wani iri daban, sai ya koma abin kunya, kamar irin wanda ya abin kunya ne wannan. Yanzu ni din na samu aihuwa kuma ya mace, abin kunya ya same shi. Sai ya koma yana ma ɓuya, bai ma buƙata da mutane. Daga cikin abin da suke korafi a da, suna maganan cewa mata suna da ɗawainiya, shi yasa ba sa son mata. Mace idan Allah ya baka ita tun tana karama, kayan kwalliyanta, kaza ɗinta, kome ɗinta daban ne. Saboda haka sai ya zamanto ba a barin ma mata su rayu. Da addini ya zo sai ya ce a bar ku ku rayu kuma. Abu na biyu, mata da ba a ba ku gado. Allah da sai ya ce me? Yusikum Allahu fi auladikum lizakari mislu hazzil unsayayn. Su ma mata a ba su gado, ba abu raba da fa ku mata abu raba gado ne. Idan kina da abun nan dan uwa namiji wanda an raba gado, an tara kaya haka, to ke ma za a ɗauke ki a tara a cikin wannan kayan, ke ma abu raba gado ne. Da addini ya zo sai ya ce me? Ko ma a ba ku wannan gado. Waɗannan abubuwa muna karantar da mata a kullum da kuma tunatar da mata, domin akwai waɗanda a kullum ake ruɗar da su a ce musu what man can do, woman can do even later dai ko ina wata an gane. Amma bai yiwa, ya riga Allah ya raba komai jama'a. Yadda Allah ya tsara shi namiji rayuwarsa daban yake da kuma naki, ke ma kin sani. Duk macen da ta ɗauki ayyukan maza za ka ganta ta fita hayyacinta. A ce ke za ki tafi noma, ke za ki hau mota, ke za ki nemo abinci, ke za ki kaza, ke za ki kaza. Duk waɗannan abubuwa idan kika ɗauko su ba za ki iya ba, domin tsarin rayuwarki ba ɗaya ba ne. Domin ki gane ke ɗin nan kina da naki raunin. Yanzu a tsakiyar wannan watan fa sai ka samu mace da girmanta da komai malam ta haɗe, ta haɗa taliya tana ta haɗiya a ɗaki. Ina fata an gane me dalili, saboda tana cikin lalura ne. Amma namiji kuma fa, shi yasa ka ga a media suna ta saukanan mata cewa maza dai yau 23, amma wasu mata 15, wasu kuma 18. Ina fata an gane. Saboda haka iyaye mata ku gane yadda Allah ya tsara rayuwarku ba ɗaya ba ne da na maza. Saboda haka ki riƙe wannan kimar da Allah ya baki na ƴa mace. Idan mun kalli waɗanda ba musulmai ba, za ki ga matansu na ta ɗawainiya da kuma wahala. Yana daga cikin ni'imomi da Allah ya muku ko mata musulmai, wanda Allah ya ɗora wasu hakkoki na maza naku wanda ya kamata namiji ya sauke, wanda in bai sauke ba zai zamanto ƙalubale a gaba gare shi a nan duniya da kuma lahira gaba ɗaya, domin hakki ne a kansa, amana ne, dole ya sauke wannan. Malam ya muku wannan karatun. Saboda haka ku gane cewa wa'annan duka ni'imomi ne wanda ba musulmai ba, wanda suke ba musulmai ba, za ka samu ita ce za ta fita da tafi kasuwa, ta je shago, Ta je gona, ta yi kaza, ta yi kaza duka. Kuma da iko Allah, in ka ɗauki statistic a yau ɗin nan, za ka samu mafi yawan auratayya da ake ta samun damuwa na Hausa Fulani ne. Mu ɗin nan ake mana waɗannan duka ɗawainiya. Namiji ne zai kula da lafiyanki, ya kula da hakkokin da ke kanki ga baki ɗayansu, amma a hakan ma ba ki ganin kimansa. So mata, lalle ku gane wannan ni'ima ne daga cikin ni'imomi da addinin Musulunci ya saka ku a ciki. Mace idan ta taso tana karama, tana gaban iyayenta. In ta girma, tana gaban mijinta, yana kula da rayuwarta. Idan ta tsufa kuma, 'ya'yanta su ci gaba da kula da ita. Wannan ni'ima ne. Waɗannan duka gata ne. Kuma Allah ya gaya mana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Yana cikin ni'imomi na Allah wanda Allah ya muku ko iyaye mata, a kullum ku riƙa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba na biyu, abin da shafi wata Ramadan. Wata Ramadan jami'a ce da ake karantar da mu wasu ayyuka wanda bayan Ramadana ake buƙata mu ɗora da wannan ayyuka da muka koya. Daga ciki akwai mai zuwa wannan karatun. Da yawa daga cikin iyaye mata, wasu yan kaɗan ne ke zuwa halatta irin waɗannan majalis da ake karantarwa. Ki dage ki ga lalle ko da Asabar da Lahadi ne bayan Ramadana kin saka kanki a cikin makaranta wanda ake karantarwa, domin ke ma ki riƙa tuna, a riƙa tunatar da ke me ke kanki da kuma hakoki da ke kanki, ki sani ki kuma ki sauke domin tsira gaban Allah gobe kiyama. Lalle in ba haka ba, za ki waye gari kawai kina nan ne a cikin ruɗu a kullum, domin shi wannan addini ba iya Ramadan kada ake koyansa ba. Shi yasa muna ba da shawara irin waɗannan wurare, aƙalla a cikin mako ko da sau ɗaya ne ya kamata a samu ana tara matan nan ana karantar da su. Imma a saka littafi da ya shafi mata. Da yawa mata na da matsaloli, musamman abin da ya shafi al'ada da yawa. Imma a saka littafi ko kuma shi kansa tafsirin, a riƙa duba wasu surori da suke magana akan iyaye mata, kamar yadda mala ya ɗauko wannan Suratul Nur ɗin nan, tana magana akan irin waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Saboda haka lallai lalle ki daure ki ci gaba da karatu da kuma koyan addini bayan Ramadana. Abu na biyu, kiyamul laili. Ki dage ki riƙa kiyamul laili, yar uwa nali. Saboda haka ki daure ki ga lalle bayan Ramadana kina mikewa a daren nan kina kiyamul laili. Yana abin da Ramadan yake karantar da mu kenan, kiyamul laili. Abu na biyu ko kuma na uku kai shine tsoron Allah. Mun koya a cikin wata Ramadana tsoron Allah shine ma makasudin azumin, saboda shi azumi dama an wajabta mana shine saboda me? Domin mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda haka ki iya ƙoƙarin ki riƙa kallon girman Allah subhanahu wataala. Idan kina kallon girman Allah, kina neman yaddansa, da ikon Allah, Allah zai saka mijinka yadda da ke. Kar ki tsaya kullum ki ta wahal da kanki, ki je wurin malaman tsubbu, malaman kaza, suna ta karɓan kuɗaɗen ki, suna ta miki wayo. Gwara ki je wurin mai tsire da dan balangu kina haɗiya, ya fi miki sauƙi. Saboda haka ko kuma ki riƙa sai haka ne kuwa ki riƙa kyauta. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata iyaye mata ku riƙa kula da su. Ki riƙa kallon girman Allah. Kar ya zama to mijinki bai nan shikenan ke maki kama fita, mijinki baya nan ki je ki riƙa abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. Ki kalli girman Allah, kin koya a cikin wannan wata mai alfarma. Abu na gaba ƙarƙashin wannan, iyaye mata, da yawa daga cikin abubuwan da ake samu na zamantakewa na aure da ake fama da shi na matsaloli masu yawa shine sanin menene shi hakkin ma da ke kanki akan mijinki, hakkokin da ke kanki. Shi ma namijin bai ya kasa gane waɗanne ne hakkokin da ke kansa akan mijin, akan ainihin mai matarsa. Ina ba ta gane ko mala ya ce ta yayi. Akwai wata formula da muke ba mata kullum. Formula ita ce ki gane cewa zamantakewa na aure zaman ibada kike yi. Shi ma namiji ya gane haka, domin da yawa ana samun wannan damuwar. Sai ya ce ai yana ɗawainiyarta, yana ganin ta kaza, yana mata kaza, ita ba ta ganin girmansa, ba ta mutunta kaza. Sai kaga ana ta bibiyar laifukan juna, ba a duba alkhairan juna. Kuma wannan shi aka kasa samu. A kullum ki riƙa kula da ayyuka da yake miki, da ɗawainiya da yake da ke da 'ya'yanki.
Da ƴan uwanki da mutunta ki da yake yi, sai ki riƙa mai abin da za ki mai dan Allah. Kar ki ce ai kina mai biyayya, kina girmama shi, kina mai wanki, kina mai guga, kina kaza, ma shi ma baya gani, kima kin daina. Da yawa shi ke damun ma'aurata a yau. Kawai dama ina yi ne saboda ni ma ya motivating ɗina. Eh, babu laifi haka. Maza ana buƙatar su riƙa motivating ɗin matansu. Ɓangare abin da ya shafi zamantakewa, ya ta miki misali kin yi abin kirki, ya yaba, ya ce kin yi kaza, wannan duka ana buƙatar sa. Abu na ƙarshe wanda da yawa ana samun sa, na san an tattauna topic ɗin nan, shine masail da ya shafi infection na mata. Idan ka tara mata aƙalla guda 100, a iya bincike da muka yi, da ƙyar ka samu mata aƙalla guda biyar zuwa biyu hakan nan dai waɗanda suke lafiyayyu. In ma wata ta yi fama da infection ta warke, wata kuma tana fama da kai har ya kai ma ya kai chronic ɗin da wanda ya kai pelvic inflammatory infection. Sannan akwai vaginal infection, akwai kuma vaginal candidiasis. Waɗannan duka ɓangare ne na candidiasis ka zan ce, wannan ɓangare ne na abin da ya shafi infections na iyaye mata. Wannan masail ɗin topic ne mai faɗi wanda kuma mata da yawa suna buƙata a karantar da su. Za ka samu wata tana fama da shi bata ma sani ba, wata ba ta aifuwa ya kai ga ya kai inflammatory, ita bata ma sani ba. Wata kuma tana fama da shi ya hana ta al'ada, sai ka samu yarinya budurwa haka ba ta al'ada ya tsaya mata, sai ka ga iyaye suna kira, "Malam, watan nan ba mu ga kaza ba," sai ka ga sun tada hankalinsu. Da yawa daga cikin wannan yana faruwa ne dalilin infections. To saboda haka malaman da ke nan da iko Allah na san za a ci gaba da karantar da mata yaya za su yi su kare kansu. Daga cikin abin da ake buƙata shine a kiyaye amfani da ruwan sanyi, yana jawo wannan. Na biyu kuma bayan gida da ake amfani da shi ya zamanto ana kula da shi. Abu na uku, a kula da abin da ya shafi kaya underwears wanda suke ƙanana matsatsu sosai, suna jawo wannan idan suka zamanto sun yi 24 hours a jikinki ba a sauya su ba. Waɗannan suna cikin abubuwan da suke jawowa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah ya yafe mana. Wannan ke gwada cewa ɗan adam ne mai magana, mai iya yin kuskure. Allah ya saka wa malam da alkhairi da Alaramma da kuma waɗanda suke mukarrabai da suke taimakawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala alam. Hadha ma huwa, wa billahi tawfiq.
Alhamdulillah. Ashe yadda muke tunani ya wuce haka. Malam Hamza da double star, bacin malami kuma likita ne. Alhamdulillah, ya yi magana a kan gaba. Kwanakin baya bai wuce sati ɗaya ba wanda muka gabatar da lecture a nan wurin, muka gayyato babban doktan mu Malam Dr. Kabir, ya zo yi mana lecture a kan infection ɗin nan. To yanzu an ƙara samun Pro Max ne, da muna da shi Pro, yanzu an samu Pro Max. To wannan dai a ƙarin wani horo ne, wato ƙarin wata daraja ce, an ƙara mana ilimi sosai a kai. Abin da malam bai faɗa ba gashi na malam ya faɗa, in kuma ya faɗa ya ƙara faɗa, sai mu ɗauke shi menene da muhimmanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, hagu da malam akwai Ibrahim, Sheikh Ibrahim Alhassan Sa'id Jos.
Masha Allah.
Wato malam ɗan malam kenan. Yawwa, bare ma ba za ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Abin da na gaya mana kwanaki kenan da na zo na ɗan yi wani
Tangalma yake
na gaya mana cewa to duk yara da kuke riƙe da su, wurin ka ba su tarbiyya, kuna faɗa musu maganganu masu daɗi banda da zage. Ina tunani na faɗa ko ba faɗa ba? Yau duk abin da kika faɗa ma yaron haka zai kasance. So da a ce malam bai yi wa Allah nan magana ba, zai zo ya saka mana wannan bayanai ba da za mu ji su ma gwalagwalai ne. Diamond, diamond. Malam, falyatafaddal mashkura. Assalamu alaikum.
Za a ba shi.
Malam, ɗan dawo ta nan. Sai ka
A barin tsaya tsaye kawai. Bismillah Rahman.
To tare da wani akwai Alarama Tahir Alfullati, National Alarama ne. So wato mun yi babban kamu fa. Yawwa, mun yi babban kamu, mun kamo alarama na ƙasa kuma ga babban shehin malami na ƙasa shi ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا لا نبغي به حولا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، حمدا يزيد سنا فالقلب يحمده وباللسان جرى التحميد ممتثلا. ثم أما بعد، فيا أحباب رسول الله، فيا أيتها الوجوه النهيرة الطيبة، أحييكم بخير تحية على وجه الأرض يتلاقى، لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإني أفرح بتكاثركم وأفرح بتكأكئكم هنا بتسميع ما قاله الله عز وجل وما قاله مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. حقيقة na yi farin ciki mara misaltuwa da na zo na tar da wannan taron dandazon mata Ahlus Sunna, ba don komai ba sai don sauraron abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. A gurguje, na zo na samu manyan maluma suna wa'azi, kama daga malam babban malami Sheikh Albayan, ɗan turnuku da kundin balan Ahlus Sunna, wanda duk inda kaga ana rikici idan shi ya kaɗa yayi jato an taɓa sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan shi na zo na samu wani malami ɗan addini, malamin addini kuma ɗan boko boko. Kun san idan Allah ya ba da nasara, ilimin addini ya haɗu da karatun boko, sai ku ga abin ya ɗan yi combination ya yi kyau. Wannan ya bani sha'awa, kuma na zo na tarda shi yana ba iyayenmu mata shawarwari. Hakika a gurguje, saboda wannan abu da ya ban sha'awa, nan take sai topic ɗina ya canja. Shin addinin Musulunci yana da alaƙa da karatun boko ko bai da shi? Wannan shine abu na farko da zan yi magana a kai. Abu na biyu kuma, yau ne ya jefa mu a cikin halin da muke ciki na kaskanci da wulakanci? Duk inda ka je zaka ga wato al'umman mu su ne a baya, sannan wato duniya kullum ƙara baya take yi. Me yake janyo wannan? Me hikiman wannan? Me kuma yasa muke cikin wannan hali na kaskanci? Akwai dalili ko babu? Akwai mafita ko babu? Sannan abu na uku da zan yi magana a kai, zan janyo hankalinmu akan abubuwan da idan mun yi riko da su, Allah ya yi alkawari zai ba mu mafita kuma zai azarta mu ta inda ba ma tunani. Mu da koma mu na farko. Addinin Musulunci da kuke ganin shi, addini ne wanda ya tattara duk wani abu da kuka sani a duniya, ya yi jawabi a kai kuma ya ba da solution ɗin wannan abu. Na farko, mu ɗauko kimiyya da ake amfani da ita. Ainihi Larabawa su suka wallafa littattafa akan engineering, akan mathematics. Kalmar algebra da kuke amfani da ita ai ba kalmar Turanci ba ne, amma duk wanda yake karanta mathematics ya san abin da ake nufi da algebra. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan kuma kalmar number ta Turanci ita kanta, da yanayin angula na jikin kowace number aka cire number, kuma Larabawa su suka fara wannan. Amma me ya faru? Wayannan Yahudawa da kogansu masu jajayen kunne, gunguma gunguman barayi ne. Ku je ku duba tarihin Larabci, tarihin Musulunci. Saraqu ma allafahu al-arab ne min at-tibbi wal falsafa wa ghayr zalik. Zuwa suka yi suka sata, bayan sun sata suka gudu da littattafan, sai suka je suka tarjama shi zuwa ga yaran su. Wannan yake nuna ma Qur'ani da addini shi ya kawo ainihin abin da ake kira da injiniyanci, shi ya kawo likitanci. Arama Allah ya ba mu labari cikin Suratu Abasa, Allah yake faɗa mana duk wani wanda yake neman waraka, yake so ya warke daga damuwoyinsa, ko kansa ne yake damun mutum, ko wani abu ne yake damun shi, Allah ya ba mu labarin 'ya'yan itatuwa da kuma magunguna wanda idan mu riƙe zai yi wuya kaga ulsa ta kama mu. Wannan kaga sai mun koma gurin su Malam Albayan, sai su mana cikakken bayanin yadda zai amfani da wannan magunguna. Akwai wanda sun nika sun mai da shi gari, akwai wanda sun mai da shi ruwa. Duka idan mun je sai su ba mu, su faɗa mana yadda za mu yi aiki da shi, saboda Allah ya ce: "Fasalu ahla zikri
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, mai yin yace so a lokacin da ya so, Rabbul Izza, Ubangiji mai isa mai cikakken iko, yake cewa fas'alu ahla dhikri, ku tambayi ma'abota ilimi, in kuntum la ta'lamuna, idan ku ba ku sani ba. Kun ga anan Qur'ani ya fayyace mana komai, amma wayannan magunguna da muka ambata, Qur'ani ya ambata wasu qarara. Allah ya ce wa inaban wa qabba.
وعنبا وقضبا.
Wa zaitunan wa nakhla.
وزيتونا ونخلا.
Wa hada'iqa gulba.
وحدائق غلبا وفاكهة وأبا.
Me zai muku?
متاعا لكم ولأنعامكم.
Yayi gangaren. Allah subhanahu wataala ya labarta mana wannan 'ya'yan itatuwa domin ya kasance ba komai ba, magani ne a gare mu, ai mata'an lakum, ai shafa'an lakum, magani ne, waraka ne a gare ku, wali an'amikum. Ko akuyarki ne kin yi adashi kin sayar akuyarki tana ta wani kumfa kumfan baki, an rasa ya za a yi. To idan aka dan samu wayannan abubuwa aka dan tusa mata, yake gan Allah da ta ware, mararin ki zo ki ta kuka ki daga hankali, ke kenan duk abin da kisa hannu kina da fara kafa ko baka kafa, wannan ba shi bane. A gurguje saboda kurewar lokaci, akwai maluma da za su gabata za su yi mana wa'azi. Za mu tafi kan maudu'in mu na biyu. Shin me ya jefa mu cikin wannan tashin tashin na da tashin hankali da muke ciki? Wallahi ba wani abu bane. Na farko, rabuwa da Allah da muka yi. Sannan abu na biyu, ina mai tabbatar muku, duk wanda ya zo ya same ku ya ce muku akwai wani mulki da zai zo don a kawar da wani mulki a Najeriya ko a duniya, wannan mulkin da zai zo daga baya za a ji daɗi daɗi, za a ji tautaushi, makareci ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wata rana wasu mutane suka zo suka samu Anas ibn Malik, suka ce ya imam, ga halin da muke ciki a mulkin Hajjaj, ga halin da muke ciki na tashin hankali, mulkin shi akwai zalunci, mulkin shi akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Bayan sun gama lissafawa, sun gama kawo kokensu, a matsayin shi na imam, kun san idan aka samu wani malamin aka faɗa mai wannan, sai ya hau tsinuwa, ya hau zage-zage, Allah ya tsine ma wane, wane kaza ne, shugaba wane dan kaza ne, wane dan iska ne. Jama'a, ba wannan bane mafita. Idan mun tsine musu albarka, tsinuwan nan idan ya bi su, tabewa za su yi, lalacewa za su yi, tabewan kanmu zai dawo. Mu muke shan wahala, su sun tara kuɗi, sun sa hannun jari a London, sun sa a Lisbon, sun sa a Manchester, sun sa a London, sun sa a Chicago, duk inda suka je suna da ƙarfin jari, ba su da asara. Mu muke cikin tashin hankali, ƴaƴanmu ba sa makaranta, ba mu da ruwan sha mai kyau, ba mu da hanya mai kyau. Hanyar da muka biyo muka shigo wannan gurin, ƙurar duk sayar ta bane mani da aran ma. Na ce aran ma, ka kwantar da hankalinka, idan dan Allah muke wannan aikin, Allah zai duba, zai ba mu lada. Amma a haka a sami 'ya'ya cikin mu, iyaye su zauna su dinga cewa 'ya'ya Allah ya tsine ma wane, Allah ya zaki, Allah ya la'anci wane, kuna la'antar su, la'antar kuma yana shafan ku ne. Domin Anas ibn Malik da ya tashi ba da ansa ya ce wallahi tallahi babu wani shugaba da zai zo, ba wani mulki da zai zo bayan Hajjaj har duniya ta naɗe, face mulkin da ya gabata ya fi wanda ya zo alkhairi. Dan Allah, mun ga wannan a Najeriya ko ba mu gani ba? An zage Obasanjo ko ba zage sa ba? Yanzu an ɗauke shi kamar sabi ko ba ɗauke sa ba? Lokacin da Buhari yake kan mulki, mun ce Allah an ci Buhari ko ba la'ance shi ba? Mun ce mulkin da zai zo zai fi nasu ko ban faɗa ba? Akwai maganganun da ba yi ba. Yanzu akwai wayanda sun ɗauki Buhari sahabi, mutumin kirki, an yi ko ba yi ba? Saboda ana ganin ya fi wannan mulkin ko bai kuwa? Wallahi tallahi, shugaban kasa da zai zo nan gaba, kowaye shi, sai kun ce gwara Tinubu. Za ku rubuta ku ajiye, ku ce na faɗa muku. Waye tunanin za mu sai man fetur ₦500? Amma wasu guraren ana sai da man fetur 1500. Wannan masifa ne ko ba masifa ba ne? To bima qaddamat aydikum ne, da abin da kuka aikata da kawunan ku ne. Wallahu alimun bizzalimina. Domin idan bala'in ta zo, aran ma Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
A gurguje, ba sai na fassara wannan aya ba, amma wannan aya tana nuna mana idan bala'i ya zo da masifa ya zo, ba iya wanda suka yi bala'in da masifan yake shafa ba, har wanda 'yan ba ruwansu da wanda suka ƙi hana, idan an zo duka Fadammarnahum tadmira, Allah sai ya halakar da su gabaki ɗaya. Dan haka wannan kira ne gare ku, wannan kira ne gare ni, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake zuciyarmu. Zagin shugabanni ba maslaha ba ne. Babu wani ɗan siyasa da zai zo ya gyara mana Najeriya ko da sunan ana zaluntar mu. Ku ga wai ɗan siyasa ya zo gidan jarida yana ta maganganu, an zalunci talaka, an zalunci kaza. Idan wanda ya taɓa mulki ne, ku je ku duba mulkinsa, lokacin da ya mulki mutane nawa ya zalunta. Idan wanda bai taɓa mulki ba ne, ku jira ku ga mulkin nasa, za ku ce na faɗa muku. Matukar ina raye sai kun ce na faɗa, ko ba na raye sai kun ce na faɗa muku. Wallahi duk wanda ya hau ƙara niƙa ku zai yi, kuma sai kun ga abin da ya faka. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, mun yi magana muka ce za mu ambata akwai hanyoyi wanda idan muka bi wannan hanyar za mu samu kuɓuta daga wajen Allah. Ba sai na kawo muku hadisi ba, balle masu suka hure muku kunne ya ce ƙarya ne. Fajiri, fasiki, zindiki, la'ananne, bai da aiki, ya zauna a wata kujera, an ajiye mai sikirin, yana kallon ayoyi, ya karɓo kwangila daga Oman. Da mun zo mun karanta Qur'ani, mun karanta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce ku rabu da su, ba su iya ba, ai su sun ce Muhammadu ne ya fassara, ni zan fassara muku. Matsiyaci, tsinanne, kai kaɗan kuma Allah ya tona ma asiri. Za mu ɗauko wannan wa'azi daga zallan Alƙur'ani ne. Akwai gurare guda bakwai. Muna cikin gabatar da wa'azi sai ga manya-manyan maluma suna shigowa. To wannan wa'azi ina mai tabbatar muku sai dai a haɗa sallah kawai a yi ta wa'azi sai gari ya waye. Duk wacce ta yadda ci gaba da wa'azi sai gari ya waye ta ce Allahu akbar. Ƙarya ne, mazajen ku suna nan suna jira ku dafa musu abincin buɗe baki. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wajajen da idan muka yi imani da Allah, muka bi abin da Allah ya koyar, hakika za mu samu ɗauki daga wajen Allah. Kuma sannan Allah ya yi alkawari sai ya ba mu arziki ta inda ba ma tsammani. Wallahi ko akan kiyo gwada wannan ki Allah sai ya baki arziki. Mutane da yawa idan an zo magana na tsoron Allah da tawadi'u, yanzu lalacewar al'umma ta kai sai a kalli malami, a kalli malamin addini a ce mai ɗanci da addini. Matsiyaci, kai ne ɗanci da addini. Kuma abin da zai daga muku hankali, maluma sun gano sana'a ne. Kullum idan malam zai zo sai ka gan shi ya sha sabuwar riga da hula, ya baza capacity, ya zo da mutuncinsa. Hakan sai yake tsonewa makiya sunna, makiya Allah ido. To an riga da an tafi an barku, an yi gaba an barku. Kaga mutum ya kafa babban malami Professor Sani Umar Rijiyar Lemu, masanin hadisi, babban malami faqihi adibi, yana zagin sa, yana danganta shi son duniya. Ko kaga mutum ya kafe Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ko Sheikh Abdullahi Bala Lau, ko Sheikh Sale Pakistan, ko ɗaya daga cikin manya-manyan maluma. A je mu yan ku ci ku ba mu, in kun fake mu muna da bakin da za mu zo mu warware ku. Idan kun fake kun ce malamai ba za su sa riga mai kyau ba, in rigar da muke sawa ta tsole muku ido, to ba wayannan maluman ba, ni kai na ki kalle ni da kyau, ban yi kama da wanda muke kokawa da tuwo ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To dan haka talauci ba za ku gan shi a tare da mu ba. Qul man harrama zinatullahi.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Allahu akbar.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah madaukakin sarki a ƙarƙashin wannan aya ya ce kadhalika nufassilul ayati, hakan nan ne muke rarrabe ayoyi. Amma Allah subhanahu wataala ba da kowa yake yi ba, da mutane masu tunani wanda Allah ya shirya zuciyarsu da imani, da su Allah yake wannan magana. Idan Allah ya busar da zuciyanka, Allah ba zai fahimtar da kai wannan wa'azi ba. Don haka wannan kalkali da kuka gani da riga mai kyau da muke sawa, nan gaba idan malam ya faka mota sai kun ɗauka ministan tsaro ne zai tsaya a wannan masallaci. Don haka wannan abu ne da Allah ya halatta mana, kuma wallahi sai mun sa riga mai kyau. Mun muku alkawari ba ran da za ku ga malam Albayan ko muftin sunna ba masu Sheikh Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe ba a wulakance a kaskantacce. Kullum za ku ga mu mun sha kuftan mu mai kyau, mun sha manyan riguna. Da izinin Allah, Allah ba zai nuna mana ran da za mu gaza ba. Ba kuɗin ba ne da mu, amma akwai bayan Allah da suna kula da wannan. Allah ya saka musu da alkhairi. A to a gurguje, wannan wa'azi da Allah ya mana ya ce mu imani.
Allah ya lissafo mana walau annahum, walau annahum a cikin Alkur'ani waje ɗaya waje guda bakwai, wanda duka Allah yake nuna mana ga abubuwan da idan mun yi, Allah zai kawo mana arziki, Allah zai kawo mana mafita, za mu huta da shugaba Tinubu, za mu huta da shugaba wane, duka za mu huta da ba mun ce ba sai kyauta mana ba. To tun da mun haka kuka yi imani, mu je a haka, to za ku huta da wannan abin. Balle ina tabbatar muku wanda za su zo nan gaba sai sun fi su shari. Aran ba cikin Suratul Baqara aya ta 103, walau annahum amanu wattaqu.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce walau annahum amanu, inda wa'annan al'umma, inda al'umman farko da na tsakiya da na ƙarshe, al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amanu wattaqau, za su ji tsoron, za su imani da Allah, su yi imani da manzon Allah, sannan su yi taqawa, su ji tsoron Allah. Wannan fannin shi yake da matuƙar wahala. Za ka ga mutum kamar mutumin kirki, amma yayin da ya keɓe shi kaɗai, Allah kaɗai san me yake aiwatarwa. Allah ya ce la masubatun min indillahi khair. Wannan masuba, abinda Allah zai saka musu da shi, malamai sun yi maganganu a kai, a gurguje ba sai mun tsawaita ba, amma tabbas Allah zai saka muku da abin da yake na alkhairi, shine muhallu shahid. Aran ba idan ka tsallaka Suratul Baqara, kaf Suratu Ali Imran babu walau annahum a cikinta, sai ka tsallaka Suratul Nisa'i, ita kuma ta zo waje daidai waje guda uku. Nan ba zan baka ba, zan baka satan ansa. Guri uku ta zo, amma zan baka nambar aya ta farko, sauran biyun kai zaka kawo mana. Aya ta 46 cikin Suratul Nisa'i, sai ka kawo.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعناهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم.
Aran ma kafin ka karasa wannan aya, tsallaka tafi cikin Suratul Nisa'in aya ta 64, sai ka kawo. Ka san na ƙasa aka ce mai.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Yayi.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله.
Arama na ji ka ci wannan jarabawan. To shikenan, cikin Suratul Nisa'in akwai ta ƙarshe aya ta 66, sai ka kawo ita ma. Na ƙasa bana ƙoƙarin koma na ƙasa, amma bari gani.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Yayi. Kafin mu wuce wannan aya, akwai wata amana da ya kamata mu faɗa a ƙarƙashin wannan aya, ko da ba za mu fassara ba, domin haka su malam suka koya mana. Allah subhanahu wataala da ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. To anan wato wani jawabi Allah yake yi, wanda cikon bayanin aran ma da Allah ya ce da za su yi abin da ake wa'azantar da su, da me aka wa'azantar da su? Kun ga wannan ayar bata nuna mana ba ko? To wannan ita ce tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Aran ma sai ka koma cikin Suratul Ma'ida, Allah subhanahu wataala nan ma aya ta 66 ya ce wannan take aya ta 66. Akwai wani wanda suke calculation na Alqur'ani mai girma da zai zo zai faɗa muku dalilin da yasa Allah ya ajiye wannan aya ta 66, waccar ma ya ajiye aya ta 66, wanda ni ban iya ba, amma da su ne za su faɗa muku. Amma abin da na sani in fassara muku iya abin da na sani wanda Allah ya faɗi, in faɗa muku abin da manzo Allah ya sani daidai sani na, kan na faɗa abin da ban sani ba. Aran ma cikin Suratul Ma'ida aya ta 66, Allah ya ƙara ya mana cikakken bayani, ya faɗa mana wasu littattafa za su yi rukuda sai su ji wannan wa'azin. Aran ma ba mu labari.
ولو أنهم أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة.
Ya yi gangaren. Allahu akbar. Kun ga Allah subhanahu wataala yake ba mu labari, yace da za su yi imanin nan, da za su riƙe al'injila, su riƙe attaura, wa ma unzila ilaihim, kuma al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya sauka mana da Qur'ani ko bai sauka mana shi ba? To ya ku mutanen Abuja, ya ku mutanen wannan anguwa ne albarka, ya ku yan Najeriya, da za ku riƙe alqur'ani, ku riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la akalu min tahtihim, wallahi la akalu min fawqihim, da kun ci daga da Allah ya sauka muku da abinci daga sama, wa min tahti arjulihim, da Allah ya tsirar muku da ayan tsirrai wanda ba ku da shi a baya, wallahi da Allah ya saukar muku da shi. Allah subhanahu wataala yake nuna mana anan, kun ga wannan littattafa, wannan alqur'ani mai girma, mu al'umman Muhammad shi za mu riƙe, wanda ya tattara dukkan littattafan da suke baya. Aran ma baka kare nan ba, ko ma cikin suratul Tauba aya ta 59, walau annahum
ومنهم
Ko daga farkon ɗauko da ko.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منهم إذا هم يسخطون.
Sai yaya?
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله.
Yayi gangaren, kar ka dinga kawo ayan da dogaye saboda ana ta buga mun wani. Kun san muna bin protocol na wa'azi. Allah subhanahu wataala ya ce da za ku riƙe abin da Allah ya baku, ku ce hasbunallahu, Allah ya bani iya shinkafa, ba sai na takura wa mijina ya kawo wake ba. Allah ya bani corona, ba sai na hauwar sanda ba. Allah ya ajiye mu a gida madaidaici, ba sai na gina gidan sama ba. Allah ya bani riga ƙwaya uku, ba sai na ɗinka guda biyar ba. Wa qalu hasbunallahu, kuka riki cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, da Allah ya buɗa muku ƙofofin arziki kuma da kun samu wadatar zuci. Rashin godiya da Allah kan ni'imar da ya muku shi yasa za ku dawwama cikin kaskanci. Duk wanda bai gode wa Allah da abin da ya bashi ba, ko ne Allah ya bashi ba zai gode mai ba. Aran ba ta ƙarshe cikin suratul Hujurat aya ta 5, Allah ya ƙara ba mu labari me za mu riko da.
إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
Wannan Allah madaukakin sarki anan yana faɗa mana, idan kana tsammanin wani abu a duniya, ka yi haƙuri har sai Allah ya yarje ma wannan abin. Kar ya zama kullum damuwanka yaki halal yaki haram, dole sai ka tara duniya. Wallahi ba wanda ya taɓa mutuwa a ran shi ya gamsu ya tara abin da yake so ya tara. Duk bala'in ka sai ka mutu ka bar buri. Aran ma daga ƙarshe, tun da lokaci ya riga da ya, walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai ƙara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Khitamuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين.
التكبير، التكبير.
Wato kun ji abin da nake nuna muku ko?
Mun wuce lokaci.
Wato shi malam aka bar shi sai gari ya waye. Dama na gaya muku, bari ma ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. An fahimta ko? So wannan shine haihuwa ta yi rana ko ba ta yi rana ba? Masha Allah, Malam Ibrahim Alhassan Sa'id Jos ya yi zamanto photocopy na malam. Allah ya saka da alheri. Ba tare da bata lokaci ba, yayin da malam yake ruwan al'amara, sai ga wani babban kwamanda. Wato kwamando ne gaba ɗaya na kwamandoji.
Na kwari ba.
Wannan shine to wai ban sani ba ko shi Iran ta yi amfani da shi ne amma dai ba ku ji a bakina ba. Wato ba wani ba ne illa babban malaminmu Malam Abdullahi akwai Allah Shaltos kenan. Gurneti. Gurneti kenan. Wannan ya wuce maganin kwari yayi. Wannan maganin kwari ne da bid'a da shirka da kafirci da komi da komi, duk abin da ka sani na sabanin tauhidi. Ba tare da bata lokaci ba zan gabatar da malam. Akramakallahu falyatafaddal mashkura. Babban malami mun baka minti 10, 11. Saboda lokaci. Yawa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna ma Allah godiya da ya ara mana rayuwa ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu iko muka ɗauki azumi na 23 a wannan wata na Ramadana. Azumi yana ne yana mana bankwana. Ita maman Jummai tana nan tana Allah Allah azumin ya wuce, saboda ta saba cin abinci ta ci malmala bakwai da ruwa kofi shida ita kadai. Yanzu tana nan tana nazari. To Allah ka datar da mu da alkhairi. Na kawo malami na ziyara, Malam Usman Hamza Albayan, tunda na ga sanarwar jiya da safe sai na kira shi. Ina da karatu da iyaye mata, amma na ce su yi haƙuri. Kun san hanyar mako gusu da ƙwarai da gaske. To ina zuwa kawai sai na hau mashin tun daga Zuba. Na ce ko zubo da ni zuwa nan gurin saboda in zo in cika alkawari. Dan last time mun yi mala alkawari ba mu zo ba, to ina shiga cikin damuwa ƙwarai. Na ce to kare ma a sake samun wannan damuwa. To na biyu, Allah ya muku albarka, Allah ya sa muku ne a aljanna, Allah sa in shiga aljanna. Kun gane abin da na faɗa? To ya ku iyaye masu albarka, a gurguje, tunda manasaba ne da ta haɗa da ku, to za mu karkatar da karatunmu a kanku ne. Na san malam ya taɓo abubuwa da yawa, to akwai wasu 'yan abubuwa guda uku da nake son isar muku da saƙo a gurguje. Matsala ta farko, ana son ki yi ƙoƙari ki kiyaye abubuwa guda biyar. Idan Allah ya taimake ki kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar, to za ki fita daga cikin faɗawa cikin damuwa a rayuwanki. Amma matukan aka same ki ɗaya daga ɗaya kina aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar, tabbas babu abin da zai hana ki fita cikin damuwa, kullum kina cikin damuwa ne. Za mu jera su gaba ɗaya, sai mu ɗan ɗauki ƙwaya ɗaya ko biyu mu ɗan samari ɗinsa, saboda muna son mu kiyaye lokaci. Na farko, idan ya zama cewa ke baki jiran sallah sai dai sallah ya jira ki, baki yin sallah akan lokaci sai kin ga dama, da azumin ma ba ta sallah akan lokaci sai ta ga dama. Ya ce to wannan mata ta ɗibo makanta kofan bala'i wanda bata san ranar da za ta kulle shi ba. Wajibinki ne ki taimaka ma mijinki a gida gurin tsaye da salloli guda biyar, saboda tsaye da sallah guda biyar yakan sa arziki a gida ya karu, especially ku iyaye mata. Matsala ta biyu, ki samu ƙawa na kirki. In Allah ya jarabce ki da muguwar ƙawa, to akwai matsala. Ga malam nan, na je har mahaifan malam, na je sai da ne kwana 3 a garin Ikara. Da na je na yi wani karatu, sunan karatun tasirin aboki a rayuwa. Wallahi ina karatun wanda tuje kama kuka, ya kai shekara kusan 70 yana ta kuka saboda irin rayuwar da aka ɗauka. Ƙarshe ba a zauna an yi ma Allah aiki ba, ga kuma shekaru ya ja ce shekararsa 57 a bariki, wannan na fita bariki ne kawai. To duk waɗannan suna daga cikin abin da ya kamata a ce an kiyaye.
An mai da hankali ƙwarai da gaske akan waɗannan. Ki san wace ce ƙawanki, saboda ƙawa za ta iya jefa ki cikin bala'i, za ta yi sanadiyar rusa rayuwanki. Saboda wata ƙawan ita dama Allah ya rubuta sai ta tafi wutar jahannama, to ita kun ba za ta tafi ta kaɗai ba, ita ma sai ta jaki kun tafi ta tare. Ki kalli mijinku, suna da bambanci, ko da sunan su ɗaya, ko da sunan mijinki da na ƙawanki ɗaya, to akwai su da bambancin ɗabi'a da aƙida da rayuwa. In wanta ta yi ma mijinta ta sha, to ke fa ki kalli mijinki, irin wancan ne, yana da haƙurin wancan? Matsala ta biyu kenan. Na uku, idan za ki nisanta kanki ki kwana 3 baki karanta alƙur'ani ba, to wanda yakan sake shiga cikin damuwa. Kar ki yadda kina cikin ƙoshin lafiya, Albani, kar ki yadda kina cikin ƙoshin lafiya ya zama cewa baki karatu alƙur'ani ba, za ki samu damuwa. Ki yi iya bakin ƙoƙarin ki ya zama cewa kakki kwana 3 ba ki buɗe alƙur'ani kin karanta ba. Ko da daga nan tara kai zuwa nasu ne ki je ba da karantawa. Karanta alƙur'ani a gida, bala'i yakan bar gida, alkhairi yana shigowa cikin gida. Matsala ta huɗu, rashin imani da kaddara shine babban matsalan ku. Yanzu da wata jarabawa zai same ki, har mai zuwa islamiyya sai ta ba ku mamaki. Ni akwai malama da na sani a jihar Jigawa, malama ce sosai, tana da ɗalibai sun kai 300. Malama ce ƙwarai, wallahi ta gama wa'azi kawai sai ga ta tafi gidan boka. Sai ga ɗalibanta su ma za su je gidan boka, ita ta fito gidan boka, su kuma za su tafi, ta kai ta kawo sakinai na hanya. Haka ce, malama ina nika fito? Ta ce na fito can, yanzu ba kama suna. Ku kuma ina za ku? Suka ce ma za mu je can. To kuma kike wa'azi me ya biyo baya? A taƙaice, suna zuwa gurin boka, sun labarta masa komai. Sai bokan ya ce, kun ga wata mata ta fita? Suka ce to aikin ku ne, ku je ku same ta, abin da nace ta kawo ta ga muku wada ku kawo. To yanzu ya bai da za ku zo ku samu malama ne ku ce mata ala gafarta mala ya ce a kawo kaza. Matsala ta biyar, kin ga biyayya ga mai gida? Na rantsi da Allah, duk wanda zaki ji a duniya, idan mijinki bai yarda da ke ba, sai kin tafi wutan jahannama. Kuma duk talaucin sa, in ke ce jikan Dangote a kuɗi, shine Allah ya ce ki bi. Dan wata mata da ta ga cewa yanzu tana dan samun daudan duniya, sai zama biyayya da take mijinta ma zama tashin hankali. Wanda wannan shine babban matsala da muke fuskanta. To wannan abu biyu kawai zan ɗauka. Matsala ta farko, yin sallah ɗin nan da muka yi magana, sai biyayya ga miji. Akwai wata mata da Ramadana, saboda tsabagen biyayya da mijinta, mijinta fa saboda mugun mai irin baccin nan ne, kamar mai ciwon, me ake kiran shi da turanci, mai ciwon bacci, yawa sleeping mene, kun san ba mu boko sosai ba, sleeping sickness. In ya fara bacci bai yin sahur ta daɗi, saboda tsabagen imani za ta dafa abinci ta yi ta tada shi har ta so ta makara, idon na kulle, ta wanke masa ido, ido na kulle, ta dinga ɗauko loman tuwo tana jefa masa bakin haɗewa kamar kwaɗo kwat, sai ya ci kamar loma 40, idon na kulle. Haka zai kwanta bacci, sallah su ba sai da safe. Ranar suka samu matsala, ya kasa yin haƙuri, kai gida, gashi kuma yana da raki, bai iya ɗaure ba. Ranar ya ɗaura azumi, ya kwanta ranga-ranga kafe kamar mai cikin wata 7 ba abinci, ya ta kuka. Washe gari ya sake ɗaure, kai ranar nan ko zai samu liman fa zai fashe da kuka. Liman yana malam lafiya, ce min lalata a ja da masa da jummai, shi ya san ya kuskure. Ki zan mai biyayya kuma ki tausaya mai gida, ya zama akwai ne tausayi tsakaninki da mai gida. Babu laifi a Ramadana ɗin nan ke ma ki wani gudunmuwa domin ki tallafa ma mai gida. Ko ya kika tallafa masa, tausayinsa, tausayinki zai shiga zuciyarsa, zai fi kanki kuma zai kula da ke. In ya zama cewa babu tausayi tsakaninki da mai gida, sai almubazzaranci, to wallahi Allah zai cire ƙaunarki da tausayinki a cikin zuciyarsa. Akwai matar da saboda bala'i mijinta jari kariyar arziki ya kama shi, sai ya je shago an ba shi kaya, in ya sayar sai ya mai da uwan kuɗin, sai ya ci riban. Matan ta ƙwace duk kuɗin da yake da shi, ta hana shi ko riga bata bari ya canza ba shekara 6. Ta kyauta? Amma bari mu dan ƙara gaba kaɗan, kila za mu ga ko ta kyauta. Duk kuɗin da ya kawo kwacewa take yi, ba ta barinsa, sai dai a mai da uwar kuɗi sai bayan shekara 6. Akwai wani a akwati wancan wanda aka yi muku shi farkon akwatin da aka yi ta bala'i a kansa, me sunan shi ma iyaye? Asalin akwatin farkon nan a daka ko? To lalle fa an da ku ba. Wannan akwatin ta samu ta je aka yi mata wanda sai ta mai ya susu.
A sai duk kuɗin da yake kawowa ba ta cin ko naira a cikin wannan akwati take sawa. Ita take buga-bugan abin da za su ci a gida. Ana buɗe akwati sai ga naira miliyan 7. Kaya takbir. To yanzu ke ce miliyan 7 ya zaki da ke da mai gida? Ta ciro miliyan 2 ta ce ya saya musu gida, dama haya suke. Saura miliyan nawa? 5. Ta sake ciro miliyan 3 ta ce ya je ya kama shago ya zuba kaya ya sa a ciki. Miliyan 1 ta ce ya saya musu kayan abinci. Saura miliyan 1. In ke ce miliyan 1 me zaki?
Sai ki bashi ya ƙaro aure. Ko ba haka ya kamata ba? Eh?
In ke ce sauran miliyan 1 zaki?
Ko me za a yi?
Yanzu wannan miliyan 1 idan Allah ya sake haɗa mu za ku je da aka yi da wannan miliyan 1 ɗin. Yanzu kuna bin mu bashin miliyan 1 da ya rage, amma fa nan labari ba na kuɗi ba. To saboda dama yanayin lokaci mun zo mu gaisa ne. Allah ya mara ku albarka, Allah ya ba ku kuɗi mai albarka, ni kuma Allah ya bani dala masu albarka in dalle su aljuni kadai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A takbir. Wato Malam Abdullahi akwai Allah ya fe social toss, amma na san wannan miliyan 1 da ta rage ta zama to guba, ta tashi daga shelters, tunda a ƙiba wannan miliyan 1 ba sai an gaya muku ba. Allah ya saka ma da malam alheri. To aikin kenan, ba cikin Ramadana ba, ba wajen Ramadana ba, aikin kenan. Ina ka fito wa'azi, ina za ka je wa'azi, aikin shi kenan. Akwai lokacin da malam ya baro Ikara, shi kuma zai shiga Ikara ya tafi wa'azi. Aikin kenan, ba su da aiki ko a ce ba sa da wani sana'a ko to wallahi capacitated malamai ne nan wurin. Yawa kakwai tunanin irin alaramomin nan ne ko malaman nan ne yan ku ci ku ba mu. A to ai daga jikinsu za ku gane ai. Ba ku gansu ba ne wai? Ba ku gansu ba? To shikenan. A ba tare da bata lokaci ba, lokaci ya ja, ba lokacin bata lokaci. Za mu kira shugaban mata, shugaban ɗalibai, Malama Aisha Muhammad. Za ta zo ta gaya mana, za ta yi mana evaluation. Abin da ake ce ma evaluation shine za ta ɗan ba mu ɗan takaitaccen darasi, wani darasi a madadin ɗalibai aka koya a cikin Ramadana. Dama mun shigo course ne ai, kuma gashi course ɗin yau ne za a evaluating ɗin ai, yanzu jarabawa ce za a yi. Wani irin darasi muka koya a cikin Ramadana? Dama Allah ya ce la'allakum tattaqun, ko kwa ji tsoron Allah. To tsoron Allah nan da muka ji shi a yanzu wannan lokacin Ramadana kwana 23, shin yana da tasiri a ciki ƙarshen kwanaki da wata shekara da za ta zagayo da wata shekarar da za ta zagayo? To za mu ji daga bakin Malama Aisha. Malam, ina gaya ma wa'annan ɗaliban naka haziƙai ne sosai, don sanda na zo muka ɗan yi karatu tare da su, na ga ƙoƙarinsu sosai. Mun yi bayani akan tauhidi, lalle karatu yana ja, amma ba zan ce komai ba tunda dai ga malama ta taho.
Ɗayan wanda bai iya zuwa da bai iya zuwa da yawa wannan. An mika mana shi.
Ya sha jiki kawai.
Gaskiya mai capacity sai na bi ka inda za ka je ina bayan ka. Har yanzu?
Akai za shi zai iya ko?
Yawwa, kaɗan kawai.
Tsaya kuma. Ki kare ni.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, da farko dai ina miƙa godiya ga malaminmu Sheikh Uthman Hamza Albayan. Muna godiya da shi da alarammansa Jabir Abubakar Suru. Da farko ina miƙa godiya ta musamman gaskiya a gare su. Ubangijin rahama Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ya shirya musu 'ya'yansu shiri na addinin Musulunci. Allah ya ƙara musu zaman lafiya da aminci da arziki mai ɗorewa. Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya mun ji daɗi sosai a yanda muka gani. Ba a wannan shine karo na farko da aka taɓa mana wannan tafsir a cikin wannan gari namu na Fafe mai albarka. Kuma gaskiya mun ƙaru da abubuwa da dama waɗanda ba za mu iya cewa ba, ga su ga su sun yi yawa. Kuma alhamdulillah muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Duka tun daga farkon zaman har zuwa yau muna ji ma kamar a ce wai yau ne Ramadan zai fara, kamar ji muke a ce yau ne za a fara wannan tafsirin na Alkur'ani mai girma. Gaskiya muna godiya sosai wa malam da alarammansa, ina ƙara gode musu, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Allah ya sa shekaru, shekaru, shekaru masu yawa su yi ta zuwa nan suna ƙara fahimtar da mu, suna fahimtar da mu addinin Musulunci. Abin da shi ne ya kamata a ce mun fahimta a rayuwarmu shine abu na farko wanda a ce mun fahimta, muke ƙara fahimta kullum a cikinsa. Muna godiya sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ku kuma da ɗaliban da waɗanda ma ba ɗaliban ba, dukanku kuma ina muku kyakkyawan fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya na ji daɗi sosai saboda kun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske. Kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ibadodinmu da muka yi. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah ya musu afuwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu shiri na addinin Musulunci, Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu yi rayuwa ta Musulunci, Allah ya sa mu mutu a cikin Musulunci, Allah ya sa mu tashi da Musulunci. Ina godiya ƙwarai da gaske da ba da haɗin kai da kuka yi da gudunmawa ƙwarai da gaske ta fannoni daban-daban. Kuka samu zuwa, kuka bar abubuwan da kuke, kuka zo kuke nutsuwa, kuke sauraron abin da malam yake faɗa. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Ko ban ce komai ba, na san kuma haka za ku faɗa. Kun ji daɗin wannan tafsir da aka yi tun daga farko har zuwa yau ranar rufewa. Kowa ya ji daɗi a cikin ku duka, dan ina gani a fuskokinku, kuma kun nuna damuwanku da aka ce yau za a rufe tafsir. Dan dai ba hali da sai mu ce ma mu kai ma har aje 27, amma babu halin haka saboda malam ya yi bayani. Amma a haka ɗin abin da muka saurara, Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi. Mun ƙaru da abubuwa da dama. Sai dai akwai wata tambaya da malam kamar washe gari bai zo ba ne ba ya ce zai musu. Sun yi magana akan cewa ba a tambaye su ba, ga su har lokaci ya zo yau za a rufe. To ba mu san ko ya za a yi ba, ko za mu bari ne har zuwa shekara mai zuwa insha Allahu sai a to shi kenan. To kun ji ko kun ji malam yayi magana, saboda haka sai a shirya, ku shirya da kyau, saboda haka a yi da gaske. To Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Kuma ina miƙa godiya ta ta musamman ga shugaba musulunta, shugaban mata 'yan agaji Aisha Ishaq. Ina miƙa godiya ta musamman a gare ki da ke da sauran 'yan uwa irin su Walida, irin su Nafisa, duka dai dukanku. Gaskiya mun ji daɗi sosai, muna godiya da kulawa da kuka ba mu da mu da 'ya'yanmu. Mun ji daɗi sosai, mun ji daɗin aiki da ku. Ba mu taɓa haɗuwa da ku ba, a nan muka haɗu, amma muna ji kamar 'yan uwa ne gabaki ɗayan mu. Dama dai 'yan uwan ne ko Musulunci ya haɗa. To gaskiya mun ji daɗin zuwan ku nan, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Shugaba, Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana mai albarka. A haka kuma muna kira da mata zuwa ga Kun ga wannan aiki da suke yi ba biyan su ake yi ba, wallahi ba biyan su ake ba, Allah ne yake biyan su. Su hayo mashin su zo su bar duk wani abubuwa da suke yi, su zo su kula da mu da 'ya'yanmu da duk wani abubuwa haka. Muna karuwa dai da su ƙwarai da gaske. Saboda haka wadda take sha'awa idan za ta shiga agaji, ƙofa a buɗe take, ga shugaba, akwai fam, akwai komai da komai. Insha Allah in an tashi za a iya mata bayani, in ta samu dama, ta samu izini, akwai matan aure za su iya shiga, da 'yan mata har da yara ƙananu duka, duk wanda Allah ya ba iko, har da zawarawa, wai in ji Nafisa, duk wanda suke da hali za su iya shigowa ciki. Saboda haka muna godiya ta musamman malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya miki ahalinki, Ubangiji Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, wannan aiki Allah ya sa rai ne zai raba insha Allah. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambayar da wata baiwar Allah ta aiko, ta ce a gaya ma malama. Malam Usman Abubakar, Malam Usman Hamza Albayan, wadda Allah tana da ya, idan malam yana da buƙata ƙari, malam yana da buƙata ƙari, da Allah.
Ba lokaci, ba lokaci.
In Allah yadda na bata, mun bata, in Allah yadda mun bata.
Alhamdulillah. Wannan jawabin godiya da a saurara, a saurara, jawabin godiya kenan daga shugaban ɗalibai mata, wato Malama Aisha Muhammad. Allah ya saka da alheri. A gurguje za mu kira shugaban 'yan agaji mata Aisha Ishaq ta zo ta ɗan faɗa mana wasu nasarori aka samu ɗan kaɗan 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 dai, duk da lokacin dai babu shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Malama Aisha, bismillah. Mace mai kamar maza kenan, wannan aikin maza ne suke. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya sa a mizani. Yawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci na rufe tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna godiya ga mutanen Fafe. Gaskiya mutanen Fafe, matan Fafe, kun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. Muna godiya gare ku, kun goyi bayan mu akan aikinmu, ba mu samu matsala da ku ba. Sai dai ma mu ce gaskiya ba mu taɓa yin tafsirin da muka ji daɗi irin wannan shekara ba. Duk tafsirin da muke zuwa, muna zuwa tafsirai ko ta ina, amma na wannan lokaci na Fafe kun ba mu mamaki ƙwarai da gaske, kun ba mu haɗin kai. Muna muku godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, Allah ya sa ibadun da muka yi na wannan shekara Allah ya karɓe shi. Allah ya saka wa mazajen ku da suka ba ku iko, suka ba ku dama ku zo ku ziyarci wannan wuri, ku ji wannan wa'azi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa mu ci gaba da zuwa muna tare da ku, muna ta wannan aiki na alkhairi tare da ku. Sa'annan wannan ƙofa na aikin mu dai a buɗe take, idan akwai mai shiga muna masa maraba insha Allah. Kuma mu dai kuka gan mu ba biyan mu fa ake yi ba, kan ki shigo da niyyar cewa za a biya ki. A'a, aiki na lada ne, idan ya kama ma mu ma za mu bayar. An gane ko? Idan tafiya ta tashi ko da daddare ne aka ce fito, dole ki amsa fito. Shi yasa wannan tafiya namu muna tafiya ne tare da izinin mazajenmu, idan ƴaƴa ne kuma tare da izinin iyayensu. Don haka Allah ya ba mu lada tare da ku baki ɗaya. Shugabanninmu muna muku godiya sosai sosai.
Muna godiya da wannan tafsiri da kuka zo ku yi mana, sannan ga baki da muka yi, muna godiya da gare ku da kuka zo taya mu rufe wannan guri. Allah ya saka muku da alkhairi, inda kuka fito Allah ya mayar da ku lafiya. Shugabanninmu da muke tare da ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya raya muku zuriyarku, Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wannan tambaya da malama ta yi, gaskiya matan da gaske take yi. Idan shugaba Usman bai buƙata, Allah ran mai bai buƙata, to gaskiya dai tana nan. Kuma yarinyar masha Allah, tufarkalla, masha Allah, insha Allah ko ni ya ji gaskiya. Allah ya ba da ikon ziyartar gurin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. At-takbir. Shugaba, muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani. A wannan shine ake cewa good leadership kenan. Yawwa, an samu abin da ake so, Allah ya saka da alheri. Lalle ni shaida ne, kamar yadda na faɗa maka malam, wayannan ɗalibai sun karantu sosai. Na sani ai. Sun karantu sosai, musamman karatun tauhidin nan da muka zo muka yi da su. Sun karanti shuruɗu la ilaha illallah. Yawwa, sun san shi wannan, ba ni da haufi insha Allah, ko da tambaya ce zaka musu za su iya ansawa, kamar yadda wata baiwa Allah nan da ta karanto mana shi, yawwa, ta yi ƙoƙari sosai. Ba tare da bata lokaci ba, akwai kyauta da zan bata ita ma wannan baiwa Allah da ta yi mana wannan, ta karanto mana shuruɗu la ilaha illallah, ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Amma kamun nan zan gabatar da Alaramma Abubakar Sadiq, zai wakilci ciyama da ɗan bayaninsa. Alaramma, fale tafaddal mashhur, bismillah. Ana kan matso da kujera.
Ka fara gabatar da jawaban ciyaman in akwai, sai ya zama akwai abin da za ka kara kai ma ka kara, sai ka karanta in faɗa, sai na dawo sai amsa gaba ɗaya, sai a rufe.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ووالاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan Ramadan. Kai. Yau muna 23 ga watan Ramadan. 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku miladiya a haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta, tana da 2026. A yau Allah mai kowa mai komai mai kaddarawa ya kaddara kawo rayuwarmu a wannan rana a daidai wannan masallaci mai albarka domin rufe wannan tafsiri na wannan shekara wadda aka fara gabatarwa a cikin wannan masallaci mai albarka. A yau ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, ganin la'akari da haɗin kan da muka samu daga 'yan uwa daban-daban wurin shaidar rufe wannan tafsiri na bana. Wannan shine karo na farko da an kai taɓa yi a wannan gari na Fafi, kuma a hakan an samu nasara ƙwarai da gaske. Akwai abubuwan ma da ban san da su ba, gashi ina ta ji gabakunan da suka gabata na shugabanni da kuma malamai. Abu na farko da nake so in gabatar a wannan wuri shine godiya ce ga Allah subhanahu wataala. Lalle tabbas Allah ya mana ni'ima ƙwarai da gaske. Ni'ima ta farko da ya mana shine ni'ima ta rayuwa. Allah ya kaddara rayuwar mutane za ta kawo wannan rana. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su ga wannan rana ba. An fara azumi da su amma ba su ga ranar 23 ga watan Ramadana ba. Wasu ma ba a fara azumin da su ba, wasu kuma an fara da su, wata ma jiya ta rasu, wani jiya ya rasu, wani yau da safe ya rasu.
Wani ya ɗau azumi da shi amma bai kawo ƙarfe 12:30 ba ya rasu. Amma cikin ikon Allah mu ga mu ya raya mu, muna masu lafiya, muna cikin musulunci, ko muka samu halartar wannan shaidar rufe wannan tafsiri na bana. Allah muke roƙo, muna ƙara godiya gare ka. Allah ya ƙara mana albarka ga rayuwarmu. Allah saurara rayuwarmu da ta rage, Allah ka sanya mata albarka. Allah muke roƙo, wanda ba su lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke ta harakawa harakawa, Allah ya ƙara mana lafiya. Godiya ta biyu kuma ita ce godiya ga Malam Usman Hamza Albayan, wanda ya jagoranci wannan tafsiri na bana tare da Alaran Majabiru Abubakar Suru, jihar Kebbi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah muke roƙo ya sa masu wannan tafsiri sun kai a cikin aikin su, a cikin mizanin aikin su na alkhairi. Allah muke roƙo ya biya masu dukkanin buƙatun su na alkhairi. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Alaran ya taro ayoyi, hulate ma sai da ta shige saboda rawan ayoyi. Adam, Allah saka da alkhairi. Amma shi Adam ko azumi bai ji ba. Ga Adam nan, ga Adam nan, ko shi buɗewa ke ta yi, ya bari ni ba. To Adam, Allah saka da alkhairi. Allah ya mai da ka gida lafiya. Kuma abin da baku sani ba, Adam yana tare da iyalinsa, tare da iyali suka zo daga jihar Kebbi saboda gudanar da tafsiri na azumi. Yana tare da iyalinsa a nan garin Karmo. Don haka kuwa uwar gida addu'a, saboda tare da goyon bayanta an ka samu haɗin kan Allah ma har yanzu da taro ayoyi ba kama hannun yaro. Arama Allah saka mana uwar gida da alkhairi, Allah ba ta aljanna tare da kaiya. Yau godiya ta uku shine godiya gare ku ku ɗalibai mata da sun ka samu halartar wannan karatu, wannan tafsiri na bana. Tabbas tafsiri ba zai kammalu ba, karatu ba zai kammalu ba, dole sai akwai ɗalibai. Don haka malamai sun yi amfani da ku ne sun ka samu haɗin kanku har an ka zo aka gabatar da wannan tafsiri. Don haka kuma ya cancanci a muku godiya, la'akari da time ɗinku da kun ka bayar da gudun muku da kun ka bayar na lokaci da kuma abu hannunku. Allah saka muku da alkhairi. Kamar shugaban 'yan agaji da kuma ya takanta malama da ta jagorance ku wurin zuwa wannan wuri, Allah saka mu kowa da alkhairi. Allah ka san bukatun kowanne daga cikin ku, Allah ka fi mu sanin bukatun kowanne, Allah ka biya mu kowa da bukatunsa. Allah duk wata mai wata damuwa wadda ta dame ta a cikin zuciyarta, Allah ka sani, Allah ka yayi mata. Matanmu da suke juna biyu a cikin wannan gari, Allah ka sauke su lafiya. Wa'inda kuma ba sa da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ba zan yi tuya in manta da albasa ba, akwai wata mama kuma kaka wadda kullum tana tare da mu a wannan wuri, ita ce mamar Hassana da Husaina. Allah ya ƙara mata lafiya. Lalle tana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, kullum shi tana nan, ga tana ba ƙarfin lafiya gare ta sosai ba, amma tana ba da haɗin kai ƙwarai da gaske, tana zuwa wani wuri. Allah shi ƙara mata lafiya, Allah ka yaye mata da mota, Allah muke roƙo ya saka mata da aljanna firdausi tare da mu gaba ɗaya. Sai godiya ta ƙarshe ga 'yan agajinmu maza, maza saurara mana, 'yan agajinmu maza da suke ba da gudunmawa. 'Yan agaji na farko da na ga ya fi kowa a canjin a wannan wuri shine Yunusa, da Yunusa da kuma Saifullahi wanda yau bai zo ba, da shi kuma shi foma shugaba wanda ya gabaci shugabanci a baya shine Muhammad Suleiman. Allah saka masa da alkhairi, Allah muke roƙo ya biya masu da bukatun su na alkhairi gaba ɗaya. Malaman da sun ka zo a yau domin shaida wannan rufe tafsiri, ga mala Sheikh Masmuhu Malam Ibrahim, Allah saka da alkhairi, da shi da Malam Salis, duka muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka ma kowa da alkhairi. Sannan akwai Malam Aliyu, akwai Allah, shi ma ya samu gabatarwa kuma ya yi karatu, shi ma Allah saka mashi da alkhairi. Kujima daga wurin karatu yake, amma ya samu damar zuwa nan wurin ba na kuma saboda ya shaidi wannan rana. Don haka malam, Allah saka maka da alkhairi. Ko malam tusta ne, mata yake da shi, ya ƙara mata ta biyu gab da azumin nan. Don haka malam, Allah ya haɗa maka kan iyalanka, Allah ya ƙara fa maka asiri, ya ƙara huri maka abin da zaka ci da su da kuma ɗaya su gaba ɗaya.
Abu na gaba shine jawabin ciyaman. Ciyaman ya turo ne domin in yi godiya gare ku ƙwarai da gaske, musamman malamai. Don haka ya ce yana godiya da gudunmuwar da kun ka bayar a cikin wannan gari a wannan Ramadana na bana. Allah saka maku da alkhairi, Allah ya biya maku da bukatun na alkhairi. Uzuri ya same shi wanda ya sa ya kira ni emergency, ya ce in gabatar da bayanansa a daidai wannan lokaci. Don haka malam, kaji bayanin ciyaman, Allah saka maku da alkhairi, Allah ya biya da bukatu ku na alkhairi gaba ɗaya. Sai abin da ya shafi, akwai wasu karatuka da insha Allah ta'ala zuwa bayan sallah za mu saka a cikin wannan gari mai albarka na ɓangaren mata, wanda za mu zauna da kwamiti mu ga dacewar haka. Sannan wasu littafai ne wanda adda muhimmanci, wanda ya kamata a ce daga yanayin tambayoyinku kun nuna buƙatar kuna da buƙata da su ba. Don haka insha Allah ta'ala zuwa bayan sallah za saka wannan littafan, a samu rana ɗaya biyu a sati wanda za a gabatar da wannan darasin. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana lokaci lafiya, ya sa a yi sallah lafiya, kuma ya sa mu dawo hutu karatu duk ake gabatarwa lafiya. Allah muke roƙo, duk wani mai wata damuwa Allah ka yayi masa. Allah ka fiye sanin damuwa kowa daga cikin mu, Allah ka yayi muna damuwoyin mu. Mace da ba ta zaune lafiya da mijinta, Allah ka haɗa ka kansu, Allah ka zaune da su lafiya. Wanda kuma suke zaune ana soyayya dare da rana, Allah ƙara daƙon soyayya. Wanda kuma ba ta da miji, Allah ka ba ta miji. Bazawarawar ta fito gidan miji, Allah ka ba ta wani wanda zai mai gurbin mijinta da sun ka rabu. In kuma da suwayi, Allah ka ji kansu, Allah ka ji kanshi, ya fi masa gaba ɗaya. A nan zan takaita da jawabi na. هذا من عندي وعند الله توفيق، فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, ƙarshen tuka tika tik, in ji Hausawa. A bayani kenan wanda ya gabata daga bakin Alaramma Abubakar Suru Abubakar Abu Malik. Ba tare da bata lokaci ba, ga lokacin ya riga ya tafi, zan mai da magana abun magana ko kakakin magana ga shi babban bijin malami Sheikh Usman Hamza Albayan, wato ruwa ya koma rijiya kenan. Malam, fal yatafaddal mashkur.
Wace magana ce?
Eh, ta buƙatar ƙarin aure ma.
An gama wannan, shine bayanin da malama ta gabatar.
Wai a rubuce yake dama?
Eh.
To Allah shi kiyaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjinan ban girma sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da ikon kawa wannan rana ta da muke shirye-shiryen rufe tafsirin bana. Muna roƙon Allah shi karɓa mana, kuma Allah ya nuna mana shekaru masu zuwa masu yawa. Allah ka raya mu cikin aminci. Addu'o'i da muka yi a ciki da ibadoji da muka yi, Allah shi karɓa. Iyayenmu da ba su ga wannan lokaci ba, Allah ka ji kansu, Allah ka kai haske kabarinsu, musamman mahaifina da bara mun yi azumi da shi, bana babu shi, na yawan faɗe. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kyautata makwancinsa. Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin mu a nan wanda iyayensa suka rasu, kamar abokina da mahaifinsa da mahaifinsa duka ba sa raye, Allah ya ji kansu, da sauran yan uwa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana dukkan buƙatocinmu. Babu lokaci, tsakani da Allah a gurguje zan yi jawabai na na ƙarshe. Ina farawa da godiya ta musamman ga wato ainihin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da ikon farawa lafiya aka kare lafiya. Wannan dama ce daga Allah, kuma mun gode, babu wanda ya sai mana wannan in ba shi ba. Da haka muna godiya ga Allah da ya ba mu lokaci da lafiya da dama na farawa da kuma ganin ranar rufewa. Allah kuma ya karɓa mana, ya sa a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Muna roƙon Allah kuma ya ci gaba da ba mu dama a gabanmu a rayuwarmu a nan gaba. Sannan yan uwa da suka kawo mana ziyara ta musamman, wanda ba lalle na iya lissafo su baki ɗaya ba, tun daga kan babban malami na Malam Salisu Wannan babban malami ne da kuke gani yana nan zaune, kuma shi yana cikin mala'u ne, yana zaune a cikin mala'u a cikin estate nan yake EFAB Global, yana da babban makaranta, sannan kuma mahaddacin Qur'ani ne, kuma malamin tafsirin Alqur'ani ne. Da haka shehi ne sosai, da'i. Ya kawo mana ziyarar rufe tafsirin nan, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ga dan uwa abokina kuma malamina Alaramma a Tahir Alfullati, wanda shi garinmu guda da shi, in ne ihu daga garinmu ana ji a garinsu, da haka guri guda muka fito, yanki guda muka fito. Malam Tahir Alfullati, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk shekara yakan shigo Abuja a zo a rufe tafsiri da shi, ya shigo namu, ya shiga ya dukwata a rufe na Malam Kabiru Buhari na Gombe da shi. To muna godiya da wannan zumunci, Allah ya ƙara ƙare tsare maka rayuwarka da mutuncinka baki ɗaya. Shi ko wannan babban abokina ne Goro, kun gan shi duk wa'azin da baga ya muku bai da mata, inda shi kuka ce ma to kar a dawo da shi. Inda shi aka ce an ba mata, da cewa zan kawai mu mun daura auren, dama nan mun isa shaidu, ni waliyinsa ne, da mun daura shi kenan. Kuma a nan tare da ni akwai sadaki da na bayar, za a daura shi nan take insha Allah yarin ki za ta koma gida da aure. Dan kun gan shi bai da aure, sai wa'azi, sai neman rigima, sai rikici. Kwanan nan aka ce ma ana dan lalubar shi, ya je yayi wani wa'azi mai zafi, sai da ya ɗan ɓoye, ya shiga ya ɗan ɓoye haka. To Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya ƙara masa kariya, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya bashi mata muslimatun muminatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Baka ce amin ba. Yawwa, ga Alaramma Sadiq Abubakar Suleiman, wanda kullum muna tare da shi a wannan guri, Allah ya saka mai da alkhairi. Ga kuma malamina, abokina Abdullahi. Akwai Allah shi ma da ya takanas ta Kano da ta Kaduna Road ya zo rufe wannan tafsiri, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ya bas ka sa wannan wayar sai ka ɗau normal bidiyo. Ka gane, cire wannan. A cire? Cire ta ne ba shi. An gane. Malam Abdullahi Aliyu akwai Allah ya zo ya gabatar da karatu, kuma ya gabatar da nasihohi masu ratsa zuciya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da gidan aljanna. Da haka Malam Abdullahi Aliyu akwai godiya da irin wannan zumunci da tare da aka kawo mana